Alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu. Ni ce dai taku har kullum Salma. Da wanda suke sababbin zuwa, idan kai sabon zuwa ne ko ke sabon zuwa, sabuwar zuwa ce, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Yanzu za mu ci gaba da karanta muku littafin Zuciya Kowa da Irin Tashi ta Aishatu na Aishatu Muhammad, wanda ni Salma Official TV zan ci gaba da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Muna nan a cikin kashi na 13. Nafi tana zaune har Little ta dawo. Ta fito ta kalli Nafi cikin takaici, ganin tana murmushi ita kaɗai, ta ce, "Nafi, baki ji haushin abin da su Umma suka yi ba?" Cikin rashin kulawa da abin ta ce, "Na me fa?" Little ta zauna a gaban madubi ta ce, "Kina ganin sun zo sun ɗauki lace mai tsada da sunan waike aka siyowa?" Nafi ta kalle ta ce, "Lallai Maryam, me abin jin haushi? Kika sani ko da gaske suke? Sannan ko da ma ƙarya ne, ai ita zai aura." Little ta ɗan ƙaramin tsaki ta ce, "Wallahi ba wani kayan su. Sannan da ita zai dan sannan dan ita zai aura, sai aka ce ta zo ta ɗau abin da ba nata ba." Nafi ta miƙe ta ce, "Kafin ki shirya, bari na anso miki abinci." Bata jira amsar ta ba ta waje da sauri. Little ta bi ta da kallo a fili ta ce, Lallai wato dan ina miki magana shine zaki gudu ko?" Nafi kam tana fita sai murmushi ta ce, Ni da na ga kaya daga sama, dan an ɗauki ɗaya menene?" Kicin ta wuce ta amso abincin su kenan za ta shiga ɓangaren su. Ta ji an ce, "Ke." Juya ta yi don ta san Umma ce. Umma ta ce, "Zo nan." Ajiye tiren ta yi sannan ta ƙarasa gunta. Anisa ta ma harare ta tare da juya kai gefe. Nafi ta ƙarasa tare da risinawa ta ce, "Gani." Umma ta yi mata wani kallo ta ce, Ajiye tiren ta yi sannan ta ƙara gunta. Anisa ta yi mata harara tare da juya kai gefe. Nafi ta ƙarasa tare da risinawa ta ce, "Gani." Umma ta yi mata wani kallo ta ce, "Munafuka, kin je gun aikin ko kuwa?" Da sauri Nafi ta ce, "Na je wallahi." Duk da dama Umman ta riga ta tambaya an kuma shaida mata ta je. Amma sai cewa ta yi, "In kika yi min ƙarya na tambaya, wallahi sai kin ji jikinki, sai kin ji ijinki." Nafi sai ƙasa da kai ba tare da ta sake magana ba. Umma ta ƙara kallon ta sannan ta ce, "Me Little ta ce bayan mun fita? Dama wannan shine ne dalilin kiran? Wancan bai burge ta ba sai ta ƙara wani tambaya ta." Nafi da mamaki ta kalle ta ta ce, "Ban gane ba." Dakuwa Umma ta yi mata ta ƙara da, "Kin ci gidanku, ni za ki kalla ki ce baki gane ba." Nafi ta yi ƙasa da kanta a hankali ta ce, "Ki yi haƙuri." Cikin takaici Anisa ta ce, "Dalla malama, ƙara gaba." Nafi wacce bata fahimci me ake nufi da ƙara gaba ta ce, "Na'am." Cikin kuluwa Umma ta yi mata wani wawan mari wanda sai da Nafi ta yi baya tare da riƙe kuncinta. Umma ta nuna ta da yatsa ta ce, "Kin bar nan ko sai na karya ki, shegiya wacce asalinta ba shi da tabbas." Nafi ta juya ta fara tafiya, sai dai tana tafi tana hawaye na bin kuncinta. Haka ta ɗauki tiren tare da goge hawayenta ta shiga. Little har tana shirin fita sai ga Nafi ta shigo. Kallon ta sai ta ce, "Lallai Nafisa, sannu da zaman hira." Nafi ta murmushi kawai bata ce komai ba. Sai hanyar toilet da ta nufa. Tana shiga ta tsuguna sai kuka take. Ita kam Little abincin da ta ci. Ganin Nafi bata fito ba ya sa ta je bakin ƙofar toilet ɗin ta ce, "Nafi, na tafi." Da ƙyar ta ɗaure ta ce, "To." Sai da ta ji alamun fitar ta sannan ta dawo ciki. Ta daɗe kafin hawayen su tsagaita, ta ci abinci sannan ta fara gyaran ɗakin. A kamfani kuwa, kawun na zaune a kujerar da ke tsakiyar gadon tebur da ke tsakiyar dogon teburin. Gefe da gefe mutane ne kuwa zaune akan kujerarsa. Wanda ke ɗaya ɓangaren hagu na kusa da kawu ya kalle shi ya ce, "A gaskiya ciyaman, mun gaji da abin da Chief Director Asim yake mana. A duk sanda muka buƙaci sa hannunsa akan wani aiki ko meeting a ɓangaren mu, Ya dinga mana wahala kenan, sam baya yin aikinsa na chief director. Kawu ya kalli Asim wanda yake ta juyi a kujera cikin rashin damuwar abin da ake ƙararsa da shi. Ran kawu ya yi ƙololuwar ɓaci, ya kalli wanda ya yi maganar ya ce, "Kar ka damu darakta, idan har Asim bai canja halayensa ba, nan da one month ni a matsayina na shugaban wannan kamfani ɗin zan sauke shi daga matsayinsa." A zabure Asim ya kalli mahaifinsa, wanda yana gama magana ya miƙe ya waje. Asim cikin tsakali da raini ya kalli mutanen gun ya ce, "Ni kuka haɗa da mahaifina? Lallai ran kowa in yayi dubu sai ya ɓaci." Shi ma ya bi bayan mahaifinsa. Ofis ɗin kawu ya shiga, yana shiga ya gan shi a tsaye kusa da shi. Ya ƙarasa ya ce, "Abba." Littafin da ke hannun kawu ya maka mai iya ƙarfinsa. Asim ya faɗa kujera cikin tsoro ya ce, "Yi haƙuri Abba, amma sharri suke." Yatsa kawu ya nuna mai, idonsa sun yi ja, ya ce, "Kai daƙiƙi, kai daƙiƙin ina ne? Me yasa sam ƙwaƙwalwarka ba ta aiki?" Ya wani huci sannan ya ci gaba, "Kamfani ɗin nan na waye? Kana tunanin dan ina riƙe da shi shekara 20 yana nufin ya zama nawa?" Kai ya jijjiga sannan ya ci gaba, "A'a, da zarar Asharaf ya so zai amshi kamfaninsa, babu wanda ya isa ya hana." Asim cikin ɓacin rai ya ce, "Ta ina za mu bar shi?" Tsaki kawu ya ce, "50% ɗin yaya mahaifin Asharaf gaba ɗaya a gunsa yake. Kai ka san duk ƙarshen wata kuɗin da ke shiga akawun ɗinsa ya ninka nawa sau 20, sai 20%. Asim wanda ya fara huci takaici ya kalli mahaifinsa. Kawu ya ci gaba, "In baka riƙe matsayinka ba, ka nuna wa mutane za ka iya ɓata wa Asharaf rai, mai taurin kai kawai." Asim ya miƙe cikin takaici ya ce, "Shi yasa duk duniya ba wanda na tsana irin yaron nan. Mahaifinsa kaf arzikin shi sunansa ya sa. Kai da ka wahala gurin taimakawa uban sanda yake da rai, bai ƙara maka komai ba sai wahalar kamfani." Kawu ya zauna kan kujera cikin ɓacin rai, shi ma ya kalli Asim ya ce, "Ka kula sannan ka ɗinka ƙoƙarin ɓoye tsanar da kake ma Asharaf, dan na ga kamar kanka na rawa, baka da kunyar nuna mai." To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku biyo mu a shiri na gaba ku ji yadda za ta kaya akan Asharaf da Nafisa. Shin zai yafe marin da mama ta yi wa Nafisa ne ko ba zai rama ba? Sannan zai dawo aiki kamfaninsa ko ba zai dawo ba? Ga wanda suke sababbin zuwa, su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora, sannan su share ɗin bidiyo ɗinmu.